A yau Lil Amir, shahararren ɗan autan mawaƙan Hausa hip hop, ya cika sati 2 da rasuwa. Lil Amir da ya fara waƙarsa tun yana ɗan shekara 9. Waƙoƙinsa na cikin mashahararrun waƙoƙi 10 da ke haskawa a gidajen rediyo da sauran shafukan zumunta kamar YouTube. Rasuwarsa ya razana masoyansa da dama da har suna mai masa addu'ar Allah ya ji kansa ya masa rahama. An hango matar shugaban ƙasa Aisha Buhari sanye da wata doguwar riga da ake siyarwa kimanin 1,652,320, wadda wata shahararren kamfani mai suna Oscar de la Renta ke tsarawa. Tana sanye da kayan ne a lokacin da matar shugaban ƙasar Uganda Mrs. Museveni ta kai mata ziyara a Abuja. Matan tsohon shugaban ƙasar Amurka Michelle Obama bata bar ƙasa a gwiwa ba wajen bayyana cewa duk matan da suka zaɓi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a maimakon Hillary Clinton sun ƙasƙantar da kansu kuma sun fifita muryar maza ga nasu. Ta bayyana hakan ne a babban taron Boston. A daren jiya ne fitattar jaruman Nollywood Tonto Dikeh ta rubuta wata wasiƙa a shafin zumuntanta ta Instagram inda take bayyana cewa an biya ƙawarta Azuka Ogujiuba maƙudan kuɗi ne domin ta ɓata ta a idon jama'a bayan rabuwarta da mijinta.